Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana saukar da bala'o'i guda 320,000 a cikin wannan Larabar ta ƙarshen watan Safar. A duk أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kuma fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan gida. Insha Allah yan uwa, kamar yadda muka saba kawo sirrika na musamman a wannan gida, yau mun zo da sirri mai matuƙar muhimmanci na Larabar ƙarshen watan Safar, wanda muka yi masa lakabi da addu'o'in Larabar ƙarshen watan Safar na shekarar 1444, shekarar musulunci kenan, wanda ya daidai da shekara ta 2022 shekarar miladiya. Wannan Laraba ita ce ake mata lakabi da Larab Gana. Larab Gana wannan kamar wani lakabi ne da aka yi mata lakabi da shi, Hausawa suka mata lakabi da shi, koko abin da ya shafi ilimi wanda yake nuni da wannan ranar Laraba, wanda wasu da yawa suna kalubalanta wannan Laraba, wanda kuma akwai ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda suka bayani akan ta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan Laraba ta ƙarshen watan Safar na kowace shekara tana zuwa da wasu abubuwa na daban. To insha Allah za mu yi bayanin kaɗan daga cikin abubuwan da wannan Laraba ta kunsa, kuma insha Allah da wasu addu'o'i da za a yi na neman kariya da tsari cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. A cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ce za mu bayanin wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Akwai wata aya a cikin Suratul Fussilat, aya ta 16, tana ce mana, aya ta 16 idan zan iya tunawa, tana faɗa mana cewa fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, ma'ana linuziqahum azabal khizi fil hayatid dunya wal azabal akhirati akbar wa hum la yunsarun. Wannan aya tana nan a cikin Suratul Fussilat. Za mu ƙara karanta ta, aya ta 16, tana cewa bismillahir rahmanir rahim, fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, mana linuziqahum azabal khizi fil hayatid dunya wal azabal akhirati akbar wa hum la yunsarun. To insha Allah wannan aya, kamar yadda muka ji ta, tana bayan cewa Allah subhanahu wataala yana faɗa min cewa sai kuma muka aika su aka mana muka aika akan su da iska mai tsananin sauti da sanyi a cikin kwanuka, ma'ana na shi'umanci, wato na hissan kwanakai kenan, domin mu ɗanɗana musu azabar wulaƙanci a cikin rayuwar duniya, kuma lallai azabar lahira ita ce mafi wulakantarwa, kuma su ba za a taimake su ba. To wannan rana dai a taƙaice insha Allah, kamar yadda wani aya ta mana bayani, tana nuna mana cewa rana ce mai take nahisiya. Kamar yadda muka sani a karatukan na baya, duk abu da aka ce nahisi ne akwai ƙalubale a cikin sa, akwai alamar tambaya a cikin sa. Saboda haka wannan Laraba tana cikin nahisan ranaku wanda suke a shekara. To insha Allah, kamar yadda muka ji wancan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa mana cewa a ayyamun nihasatin, ma'ana wato kwanakin shi'umanci, ma'ana wanda suke nahisai ne, su ne ranakun Larabar ƙarshe a watan Safar wanda ake kira Larabgana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana saukar da bala'o'i guda 320,000 a cikin wannan Larabar ta ƙarshen watan Safar. A duk bala'in da ma'ana bala'o'in da za su faru a wannan shekarar, to a Laraban ƙarshen watan Safar ake saukar da su zuwa cikin duniya, kamar yadda duk alkhairai da za su ma'ana da za su sauko, ma'ana da za a aiko a shekarar, ake zubo da su a daren nisfu Sha'aban. To haka ita ma wannan ranar Laraba haka take faruwa. Akwai nafiloli da ake yi a ma'ana akwai nafiloli da ake yi ma'ana a wannan rana ta Laraba, ma'ana ranar da za ta shiga kenan. Akwai nafila da ake raka'a huɗu sallama ɗaya, ma'ana raka'a huɗu ake yin Fatiha, sai zaman ta raka'a biyu za a yi zaman tahiya, sannan sai a ƙara raka'a biyu sai a yi sallama. Bayan Fatiha ana karanta ina ɗaya na kalkausar kafa 17, kul huwallahu ahad kafa 5, falaki kafa 1, nasi kafa 1. Haka za a cikin kowace raka'a, ma'ana.
Har a yi raka'a hudun kenan. Bayan an yi sallama sai a karanta ma'ana wallahu galibun ala amrihi walakin akasarun nasa la ya'lamun. Shi kuma wannan za a karanta kafa 360 ne. Sannan a karanta ma'ana jawharatul kamal kafa uku, sai a cika da faɗin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine za a yi a lokacin da aka yi sallah insha Allah. Sannan idan aka yi sallar a jam'i yafi, amma babu laifi in mutum ya yi shi kadai. Su kuma yara da tsofaffi da waɗanda ba su iya ba, sai a rubuta musu waɗannan ayoyi, mana ayoyin kafa ɗaya a sha, mana a rubuta musu a sha gaba kiɗi da tsofaffi da sauran yara. Ga ayoyin kamar haka: Salamu alaikum bima sabartum fanimal uqubal dari. Ita ce wannan, ana rubuta wannan. Sannan ana rubuta salamun qaulan marrabil rahim. Sannan ana rubuta salamun ala nuhin fil alamin. Sannan ana rubuta salamun ala Ibrahim. Sannan ana rubuta salamun ala Musa wa Harun. Sannan ana rubuta salamun ala Ali Yasin. Sannan ana rubuta salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Sannan ana rubuta salamun hiya hatta a madala fajar. To insha Allah wannan salamun salamun su ake rubuta ma yara da tsofaffi sai su sha a rana. Ana yin sa haka, in aka rubuta kafa ɗaya sai a zuba a babban kwano haka, kamar duka gida ma za a iya sha insha Allah. Wannan shine abin da ake sha. Cikin ikon Allah subhanahu wataala za a dace insha Allah, za a samu kariya a wayannan bala'o'i, kuma zai zama dukkan wani bala'i da ya sauka makamancin abin da ya shafi wannan dangi da wani abu da sauran duniya gaba kida, insha Allah za a samu sauƙin sa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Ita wancan sallah ana son an so a yi ta ne, ana son a yi ta ne kamar tsakanin ma'ana sallar asubahi da sallar azhar, wato lokacin walha, ko tsakanin azhar da la'asar, ko tsakanin magariba da isha'i. To insha Allah matakar aka yi wannan addu'o'i da yarda Ubangiji za a samu kariya a bisa abin da ya shafi a ma'ana a wasu bala'o'i da sauka da wasu abubuwa na ƙi a wannan rana. A cikin kuma Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai ba da kariya matuƙa insha Allah. A yau ƙoƙarin a yi abubuwan da muka faɗa a daidai abin da ya dace, saboda za a samu da yawa manyan malamai wanda suka yi a baya irin wannan addu'o'i sun samu kariya sosai gurin Allah subhanahu wataala. Amma yanzu lokaci ya zo, wasu yanika sun canza, wasu jama'a suna kalubalantar abin, suna cewa babu wani abu wanda ma'ana kamar shi watan Safar wata ne wanda tun farkon sa an ina da wasu ƙalubale, wanda kuma akwai addu'o'i da muka bar ko a baya wanda ake yi amma wasu suna ganin cewa hakan kamar wani abu ne wanda yake bai dace ba, ko wani canfi ne sauransu, ba shi addini, ba da asali addini sauransu. To insha Allah, Allah subhanahu wataala shine fi sani a bisa wannan yau karin aikata wannan aiki cikin kuma Allah subhanahu wataala za a samu dacewa da yardarsa insha Allah. A yau karin a tura mai yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani kuma su amfana insha Allah. Kamar yadda muka sa wannan sirri a yau Talata, insha Allah ya kasance mana 20 ga watan tara daidai, ma'ana watan Bature kenan, 20 ga watan tara, ma'ana shine Talata 20 ga watan tara watan ma'ana 2022, wanda insha Allah gobe Laraba shine zai kama 21 a watan tara 2022. To insha Allah shine ya dace daidai da Larabar ƙarshe ta watan Safar, daga ita babu wata Laraba da za ta zuwa cikin watan Safar. To insha Allah wannan shine bayani a bisa wannan duka abin da muka daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda yake da wata tambaya zai yi mana ta wasa ko ya kira mu a waya a 09169020915 insha Allah. Har kullum almajirin kuma Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida kuma da wannan lokaci insha Allah. Abin da muka daidai Allah ya mu ladansa, wanda muka daidai wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.